Amma ba'd, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kafin in ce komai, zan ƙara ba mu haƙuri saboda rashin samun mu gabatar da wannan program yadda muka tsara, yadda aka so a yi shi. So da Allah a ƙara haƙuri, Allah ya ga zuciyoyinmu, ya ga niyoyinmu. Insha Allahul Karim, Allah zai dafa mana akan niyan nan da aka yi na alkhairi. Alal haƙiƙa, an umarce ni da cewa in jagoranci wannan zama. Barbaru iri-iri don wato a nuna wa mata musulmi yadda za su tsamar da kawunanmu daga ƙangin talauci da muka samu kanmu, wanda ba ma iya sarrafa komai namu sai mun ƙare wato cikin maula, bara, neman taimako, ɗan taro ƙanƙani kamar wannan in muka ce za mu yi, wani lokaci abin yakan fi ƙarfinmu ƙwarai da gaske, sai mun ƙare mun je muna ta miƙa ƙoƙon bara a taimake mu, ya za mu yi? So gashi Allah cikin ikonsa ya kawo mana malamai da za su sarrafa mana abin nan ɗaɗɗaya, yanda in Allah ya yarda nan gaba, in dai akwai haɗin kai kuma muka haɗa kai muka sa cewa lalle za mu yi wannan abun, to za mu iya kiran taro ne na ƙasa wanda ba tare da mun nemi tallafin sile 5 daga hannun gwamnati ba ko daga hannun masu kuɗi. Za mu ga cewa mu ya mu za mu yi. Don it's high time a ce yanzu Islamic organization sun tsaya da ƙafansu, sun ginu yanda ko me ya tashi za mu yi. Amma ba haka ba, in muka duba abokanan zamanmu, su ba su da wannan matsala. Duk ƙungiyoyinsu za ku ga sun kafu sosai, suna da ƙarfi, suna da kuɗin nan akwai shi, za su tsaya su yi duk aiki. Amma in kuka ga ana tafiya maula, to wallahi mu ne, al'umma ce ta musulma, ita ne za ta je nan, ta je nan, tana ta roƙo, a faɗi a tashi. Wani lokacin ba a samu ba ma, haka abin zai flopping, ba za a samu a iya yin abin da ake so ba. So gaskiya na yi commending effort ɗin Women in Da'awa da suka zanna, suka duba, suka zaƙulo mana wannan topic. Ina fata kuma fatan ne ya sa aka zaɓo wa'annan malaman su zo su gabatar mana da wa'annan maudu'i, su gwada mana abubuwan da ya kamata, yaya za mu yi, ta ina za mu yi, me ya kamata mu dafa, mu haɗa, mu ga mun tsaya da kanmu, mun fita daga ƙangin roƙo da maula. Roƙo da maula ya mana tsanani. Allah Ubangiji ya dafa mana. So yanzu kafin in miƙa musu abin magana, za mu ba wa kowace daga ciki, tun da ba lokaci, mintoci 20 su samu su tattauna wannan maudu'i da ya shafi abin da ya shafi dabaru, manhaja, matsalolin kafa tsari, wato ta waƙafi. To, anti, assalamu alaikum wa rahmatullah.